Ɗan uwa, kai da kake kasuwanci a online, shin ka san cewa haramun ne kai kasuwanci da kuɗin wani? Ma'ana shine, kai yanzu babu kaya a wurinka, amma akwai hotunan kaya da sauransu, sai ka tura hotunan nan wani ya ce yana so. Maimakon ka bashi, ka ɗauko kaya ka bashi ya baka kuɗi, a'a, sai ka ce ya fara turo kuɗi. Idan ya turo kuɗi, sai ka je da wannan kuɗin na hannunka, ka je kasuwa ka siyo wannan kayan, ka cire riban ka, sannan ka kai mishi. To irin wannan kasuwanci haramun ne. Manzo sallam ya haramta shi. Sai dai kuma idan har kana so ka sayar da kaya, to ka fara mallakan kaya, ya zamana kana da kaya, sannan za ka iya sayarwa. Mai tambaya zai iya cewa, to ina masu ɗauko shadda suna sa hotuna, idan an samu mai siya sai su je su tura kaya a turo da sauransu? So shi wannan irin wanda mutane suke yi, a tura musu hotuna, idan an samu mai siya su je kasuwa su karɓo mishi da sauransu. So in kun lura, ba da kuɗin kwastoma suke kasuwanci ba. Mai shago ne ya ba sahale musu, ya ba su dama, ya ce to shikenan, zan dinga ba ku hotunan kayan nan ku tallata. Idan kun tallata aka samu, ku zan ba ku a kan farashi na sari. Idan ya tallata aka samu, zai sai ya cire muku riban ku. So wannan daban yake da wanda nake magana. Wanda nake magana shine, yanzu mutum ne ya maka magana, ya ce yana so zai siya agogo. To wannan agogon kai kuma baka da shi, kuma sannan ba wani mai shago ba ne ya baka tallan shi. Sai wannan mai siyan agogon online ya turo maka kuɗin agogo. Da ya turo maka kuɗin agogo, kai kuma sai ka tashi ka je kasuwa ka nemo wannan agogon ka siya. Da ka siya wannan agogon, ka cire riban ka, sannan ka tura mishi agogo. To irin wannan kasuwanci shine haramun. Ba a yin kasuwanci da kuɗin wani. Wassalamu alaikum warahmatullah, mu sha ruwa lafiya. Idan kai mai kamfani ne, to kana da ma'aikata ƙarƙashin ka. Idan kuma kai mai kasuwanci ne, kana da kwastomominka. To ka sani cewa kwastomominka dole ne ka girmama su, ma'aikatanka dole ne ka girmama su. Wannan shine mutuncinka. Kuma suna da right, hakkinsu ne ka girmama su. Saboda akwai kuskure da ake yi, mutane da dama suke yi, musamman 'yan kasuwa. Sai ka ga mutum shi ya tallata kaya, amma an zo ana mishi magana online, sai ga yana wulaƙanta mutane kamar irin an dame shi, kuma fa shi ya gayyato mutane, amma kuma yana jin ba daɗi saboda an mishi magana. Wani yana masifa masifa. Idan mutane sun maka yawa, kai hiring wani ya zo ya kula maka da wannan kasuwanci. Wasu kuma sai ka ga suna da kamfani, su ne shugabanni a wannan kamfanin, ko kuma suna shugabanta wani ɓangare da ma'aikata ƙarƙashin su, amma sai ka ga yadda ka san wuta haka suke, su ta wulaƙanta mutane akan aikin da bai kai ya kawo ba. Mutum ya ta hura hanci, mutum ya ta wulaƙanci. Ran da kuma aka ce ya losing wannan matsayin, sai ka ga ya zama abin tausayi. So mutum mai mutunci, mutum mai daraja, mutum mai hankali da hikima da ilimi ba zai taɓa wulaƙanta wanda yake ƙarƙashin shi ba. Ɗan kasuwa mai mutunci, ɗan kasuwa mai daraja, ɗan kasuwa mai hankali yana lallaɓa kwastomomin shi ne. Ba ku gani idan an je Kantin Kwari su ɗauko mutum su siya mai Maltina, su mai karamci? Saboda me? Kwastoma ba abin wulaƙantawa ba ne. To na Kantin Kwari yana cin riba da bai kai wanda kai kake ci ba, yana girmama kwastomomin ka, yana girmama kwastomomin shi. Ina ga kai da kake da countless, kake da mutane wanda suke bila adadin online da za su iya siyan kayanka? So kai ya fi cancanta ka girmama mutane, saboda kai ya fi cancanta ka ba mutane dalilin da za su yarda da kai. Allah sa kun fahimce ni. Wannan shine ƙarshen nawa, wannan ƙarshen saƙon nawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande. Bisalam. A duk lokacin da aka maka lamba kan cewa kana da matsala, matsalan shine abin da ya shafi gaskiya da amana, to lallai kasuwancinka ya durƙushe. Ku sani cewa gaskiya da amana shine tushen kasuwanci. A online kake yi ko kuma a zahiri kake ko kuma kana haɗawa duka, ya kamata ka sani cewa, ko ki sani cewa, ko ku sani cewa ginshiƙin kasuwanci gaba ɗayan shi ya dogara ne akan amana, ya dogara ne akan gaskiya. Idan mutum ya turo maka kuɗi, ka riƙe mishi amana. Idan mutum kaya ya turo maka, ka riƙe mishi amana. Idan kai alƙawari, to tabbas ka cika wannan alƙawari. Wannan shine kasuwanci, wannan shine zai taimake ku kasuwancin ku yayi albarka, wannan shine zai taimake ku haɗu da mutanen kirki, wannan shine zai taimake ku ku yi rayuwa mai kyau kuma sannan ku yi ƙarshe mai kyau. Wannan shine shawarata a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah, mu sha ruwa lafiya.
Akwai wani tarbiyya da ya kamata a ce muna da shi mun koya, musamman mu da muke kasuwanci a online. Wannan tarbiyyan shine kiyaye musu. Eh, mu daina musu. Yanzu misali kana da official account ɗinka na kasuwanci, mutum zai zo yana maka comment na ɓatanci, wani zai zo ya maka comment wanda bai daidai da ra'ayinka ba. To idan ya zo ya maka wannan comment ɗin, kana da dama, kana da ra'ayin da zaka zo misali ka yi mishi reply domin ka wayar mishi da kai ko wani abu makamancin haka. To a lokacin da ka mishi wannan reply ɗin, idan mai neman fitina ne ko mai neman rigima ne, zai ƙoƙarin ya ja magana. To a lokacin da ka mai reply ɗin nan, duk abin da zai ce kawai daga nan an daina. Ka kiyaye musu. Saboda wannan zai taɓa mutuncinka. Wannan kuma yana nuna maka cewa kana magana ne da wanda bai san me yake yi ba. To haka zalika a zahiri ma mutuncinka za ka riƙe. Mutuncin business ɗinka ya fi komi. You have to guide your reputation. So reputation ɗinka yana da matuƙar muhimmanci. A comment section mutum ya maka bad comment, kana yin ka ga dama ka yi reply, in ka ga dama ka yi ignoring. Amma in kuma ka yi reply ɗin, kar ka ƙara na biyu. Eh, saboda kana ƙarawa na biyun, ko da kana da abun faɗa kar ka faɗa. Kana ƙarawa kuma ka faɗa, to zai taɓa mutuncinka. Saboda ka sani cewa duniya na kallo, kowa da kowa yana kallo. Wannan shine shawara na da zan bayar a yau. Wassalamu alaikum, ku ci gaba da following ɗina domin samun videos masu amfanarwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani abu da nake so dukkanin wani ɗan kasuwa ko kuma mai kasuwanci online ya kamata ya sani. Wani abu ne wanda Manzo sallam ya hane mu a kan shi, wanda kuma ba kowa ba ne hankalin shi yake kaiwa a wurin. Shine wurin kasuwanci. Manzo sallam ya umarce mu da mu dinga yin kasuwanci hannu da hannu. Ba ni gishiri in baka manda ne a Hausa ne ake cewa ne? A'a, ya zamana cewa nan take mutum ya maka payment, nan take ka bashi kuɗi. Ya yi maka ya baka kuɗi, nan take ka bashi kaya. Nan take ka ba da kaya, nan take a baka kuɗi. To shine aka ce yadin bi yadin ko wazinin bi wazinin, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. So amma yanzu da muke kasuwanci na online fa, idan mutum ya zo zai making payment, amma mai delivery sai kwana 2, kwana 3 ba a kawo mishi kaya ba, wani ma ya zamana akwai saɓani haka da sauransu a ciki. To ya za mu guje ma wannan jinkiri da aka ce? Saboda wannan jinkirin shi kanshi riba ne yake shiga. To yadda za mu yi mu guje mishi shine a sanar da customer. Duk wanda ya zo zai sayi kaya a wurinka, to ka sanar da shi cewa so kayan nan zai zo nan da kwana kaza, ko kayan nan zai zo nan da awa kaza, ko kuma kayan nan ba matsala zai zo kaza da kaza da kaza. Kai bayani dai a fili. Idan ya amince, a yi kasuwanci a haka. Idan bai amince ba, to sai ka mayar mishi da kuɗin shi. Sannan kuma mai wayo ma zai iya cewa to shi sai delivery za a bashi kuɗin shi. So amma kuma wani lokaci idan ka ce sai ka delivery za a baka kuɗin ka, to mutane za su cuce ka, saboda wani zai iya order sai ka kawo kaya kuma ka neme shi ka rasa, ko ka kira numban shi ka rasa. Mutane ma za su iya mai da kai abin wasa, ka kawo kaya ma kuma still su yi watsi da wannan. But amma dai na tabbata wannan zai sa mutane su kiyaye, saboda umarni na Manzo sallallahu ba abin wasa ba ne. Kuma kamar yadda aka faɗa, riba ba abu ne mai sauƙi ba, kuma sannan jinkiri yana kawo riba ya shiga. Wassalamu alaikum, mu sha ruwa lafiya. Maganan da zan faɗa yanzu ba lallai ne ku ji daɗin ta ba, to amma kuma gaskiya ne, dole mu faɗe ta. Kun san an ce ita gaskiya ɗaci ne da ita. Wannan abin da zan faɗa, kar kai saurin fassara ni, ka kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ka ji, wataƙila sabon abu ne za ka sani yanzu. Idan kuma kana gardama akan abin da baka sani ba, ka ga matsalar ka ce. Idan kuma baka sani ɗin ba da gaske, to sai ka je ka yi bincike. Idan gaskiya ne na faɗa, to sai ka gyara, ka kiyaye. Idan kuma akwai kuskure a ciki, za ka iya dawowa wannan shafi domin ka nusantar da ni. Abin nan wannan gaskiyan da zan faɗa shine kada ku dinga aje kuɗinku a platforms irin su Opay, PalmPay, Fairmoney, wallet ɗin nan irin su Fairmoney da kuma irin su wannan wallet ɗin, me suke ce mishi ne, ku daina aje kuɗinku a ciki. Wato menene savings? Saboda me? Saboda suna ba da kuɗin riba, suna ba da kuɗin ruwa. In dai har ka aje kuɗinka, to automatic ne suna ba da kuɗin ruwa. Menene ya kamata a ce kuna yi da irin su Opay, irin su PalmPay? Abin da za ku dinga yi shine transaction. Transaction shine kawai ka sa kuɗi ka tura, a turo maka ka cire. Amma in dai savings ne, ajiyan kuɗi ne, to ku kiyayi wa'innan platforms ɗin irin su PalmPay, ku kiyayi irin su Opay, ku kiyayi irin su Fairmoney masu ba da bashin nan. Sannan kuma kar ku ci bashi a wannan wurin saboda riba ne. Na faɗa na ƙara nanata muku. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. In dai har kuna so ku kasance cikin masu rabauta, To lallai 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 ku ji tsoron Allah, ku kiyaye cin riba. To aje kuɗi a Opay, aje kuɗi a PalmPay, aje kuɗi a irin su Fairmoney, wannan risky ne da mutum zai iya jawo ma kanshi ya ci riba. Menene mafita? Amfaninka da Opay kawai ka sa kuɗi ka cire. Amfaninka da PalmPay ka sa kuɗi ka cire, ba ajiya ba. In za ka yi ajiya, za ka iya zuwa wurin su Taj Bank, za ka iya zuwa su Jaiz Bank, za ka iya zuwa wurin su Lotus da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah, mu sha ruwa lafiya. Ga duk wanda ke neman zaman lafiya a kasuwancin shi, to lallai ne ya kamata ya kiyayi riba. Kada ku ruɗu da waƴanda suke ce muku wannan interest ɗin da banki suke bayarwa ko kuma loan loan da irin su Opay suke bayarwa da sauran wallet suke bayarwa wai ba riba ba ne, riba ne tsantsa. Kuma in har kana so ka samu zaman lafiya a business ɗinka, a rayuwanka, to ka kiyaye kuɗin riba, ka kiyaye kuɗin interest. Duk abin da ka ji an ce maka interest, ka nisance shi, kar ka haɗa kasuwancinka da irin wannan kuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ci riba. Ad'afan mudha'afa, ninkin ba ninkin. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, kuka kasance cikin masu rabauta. Wannan shine a taƙaice, mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zan ba mu wani labari mai cike da mamaki kuma a gurguje a taƙaice. Akwai wani magana da nake yawan faɗi, nakan ce kuɗi ba shi ba ne farin ciki. Kuma akan kawo hujjoji a addinance, mutane sai ga suna cewa a'a, ai yanzu ma sallah ma ba za ka yi a nutse ba sai kana da kuɗi da sauransu. So a yanzu bari in gaya mana asalin haƙiƙanin abin da ake nufi idan aka ce kuɗi ba shi ba ne dukkanin farin ciki. Ku saurari bidiyon nan har ƙarshe, sannan ku yanke kafin ku yanke hukunci. Abin da ake nufi da kuɗi ba shi ba ne ƙarshen farin ciki shine, zan ba mu labarin wannan ɗan China. Shi ya kasance yana cikin matsaloli a rayuwa, wanda iyayen shi ba su da kuɗi, baban shi bai da lafiya, maman shi tana cikin damuwa. Sai ya fara neman kuɗi. Neman kuɗin nan da ya fara, da farko ya fara ne saboda ya taimaki iyayen shi. To da Allah ya taimake shi, sai ya kai wani matakin da yana iya taimakon iyayen shi. Sai ya zauna ya nutsu ya ce to yanzu tunda ya fara taimakon iyayen shi, me kenan ya kamata? Sai ya ce ah, to bari in fara neman kuɗi saboda in ji daɗi. Da ya fara neman kuɗi, fara neman kuɗi, sai Allah ya ɗaga shi, ya ɗaukaka, ya ɗaukaka, ya kai wani mataki. Bayan ya kai wani mataki, ya ga kai, to ai kuma shi yanzu ya kai matakin da ya kamata a ce yana jin daɗi. Sai ga kuma a'a, bai jin wani daɗi fa, hankalin shi ba a kwance ba, ya rasa me ke damunsa. Sai ya ce to shikenan, wataƙila bai kashe kuɗin ne yadda ya kamata. Da ya tashi ya hau jirgi ya je irin beach ɗin nan, garin da yake irin, ba zan faɗa ambaci sunan gari ba, irin gari ne na Shanawa. Ya je beach, ya je ya zauna, ya gayyaci mata, ya ta abubuwa dai, ya ta sharholiyan shi irin na arna da suke yi. Ya ga fa gaba ɗaya hankalin shi ba a kwance ba, cikin damuwa yake, ya rasa me ke mai daɗi. Ana cikin wannan, da yake ya ƙware a kasuwanci, kawai sai wani abokin shi ya gayyace shi taro. Da aka gayyace shi taro na kasuwanci, sai ya je wannan taron, sai aka ce tashi ya yi magana. Da ya tashi ya yi magana, ya baza ilimi a wurin, aka yi ta mai tafi. Bayan an fito daga taron nan, kawai mutane suka dinga zuwa, da Allah a mana signing, da Allah numban wayanka, da Allah kaza, da Allah kaza. Sai ya ji wani farin ciki a ran shi, sai ya ce okay, ashe a nan farin cikin yake. To tun daga lokacin, bayan neman kuɗi da yake yi, sai ya zamana yana koyar da mutane, yana taimakon mutane, yana ba da tallafi, yana karantarwa da sauransu. Saboda me? A duniya shi wannan abin da yake yi shine ke sa shi farin ciki, ba wai tsaban kuɗin ba. To meye darasi a nan wurin? Darasin a nan shine, idan ka samu kuɗin, ka taimaki mutane, a nan farin ciki yake, a taimako nan farin ciki yake. Idan ka samu kuɗin, ka fitar da sadaka, ka yi zakka, ka fitar da zakka, ka yi sadaka, a nan ne farin cikin yake. Idan ka samu kuɗi, mutane su ji daɗin mu'amala da kai. Idan ka samu kuɗi, mutane su dinga ganin ka akai akai, ba su neme ka su rasa ba. Idan ka samu kuɗi, ka amfanar da mutane, ka amfanar da ƴan uwanka, ka amfanar da maƙotanka. Wannan shine farin cikin samun kuɗi. Idan kuma baka taimako, baka ba wa mutane gudunmawa, kai da farin ciki, farin ciki ya yi dama, kai ka yi hagu. Kuma sannan aka je lahira, za ka tarar da abin da ka shuka. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani abu da muka yi normalizing ɗin shi, muka mai da shi normal, muka mai da shi ba komai ba a cikin society ɗinmu.
Ko in ce a cikin al'ummar mu, musamman akan al'amuran da ya shafi kuɗi, kasuwanci da kuma ma'aikatu, wanda kuma tabbas haramun ne, riba tana shiga ciki. Shine idan mutum zai siya abu ko kuma zai biya wani kuɗi, ya yi lattin biya, idan ya yi lattin biya sai a caje shi kuɗin wannan latti. To wannan haramun ne a Musulunci, babu kyau, ku kiyaye shi, ku guje shi. Amma akwai gaɓan da zai zo sai dai a ce lalura, kamar yanzu, Allahu a'lam, ban sani ba, amma dai jami'o'inmu suna da wannan damuwar, wai mutum saboda bai biya kuɗin registration da wuri ba, sai a ce sai an caje shi 5,000, 7,000. Kuɗin me? Late registration. Wannan kuɗin late registration ɗin, ko kuma mutum ya yi kasuwanci bai gama biyan kuɗin nan da wuri ba, saboda ya jinkiri bai gama cika kuɗi ba, sai a ce to sai ya biya kuɗin wannan lattin da ya yi na biyan kuɗi, ko kuma sai ya biya kuɗin jinkirin nan da ya yi. To wannan kuɗin haramun ne. Mu daina ta'ammuli irin haka, mu daina kasuwanci a haka. In za ka yi kasuwa, to ka yi shi don Allah, ka kuma taimaki mutane, ka yi shi da sauƙi, ba sai lalai ka cuci mutane sannan za ka samu kuɗi ba. Wannan shine muke cewa ideology na capitalist. Su ba ruwansu da wanda suke mu'amala da shi, ko ya za a su tatsi mutum kuɗi ya shigo, to za su yi, ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, su wannan ba matsalan su ba ne. Amma kai a matsayinka na musulmi ana so ka dinga sara kana duban bakin gatari. A kowane lokaci kana neman kuɗi, kana neman riba, ya zamana cewa kuma kana duba ɗayan ɓangaren. Za a ji daɗi da kai, za a yi farin ciki da kai, abin da kake yi ba zai cutar ba. Idan har zai cutar, sai kai garambawul, ka canza tsari. Wannan shine shawaran da zan bayar. Late payment charges na late payment bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau a Musulunci. Allah ya sa mu kiyaye. Wannan bidiyo za ka iya tura wanda kake ganin zai wa amfani, za ku iya sharing domin ‘yan uwa musulmi su ma su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mu sha ruwa lafiya. Akwai wani matsala da masu kasuwanci online suke yawan samu da kwastomominsu, shine akan delivery. Wani sai ka ga yana ta jin ba daɗi saboda kwastomomin shi wasu suna gaya mishi magana, kuma shi ba laifin shi ba ne, laifin masu delivery ne. Wani kuma za ga an samu jinkiri, a ta kiran shi a waya, sai ce shi ya tsani kiran wayan, wani lokaci ma ya ƙi ɗaukan wayan customer ɗin nashi, saboda shi yana ganin cewa an dame shi, ba laifin shi ba ne da sauransu. So kuma ɗin masu kasuwancin laifin ku ne, amma me, kafin ku ce wani abu, bari in ba ku mafita. A duk lokacin da wani ya yi odan kaya a wurinka, ka fito fili ka mishi bayani, ka ce mishi: "Wane, zan ba masu delivery ne su kawo maka, ko kuma zan ba mai mashin, ko kuma zan ba kamfani kaza za su kawo maka kayanka. To amma fa ka sani cewa za a iya samun jinkiri ta wannan ɓangaren su, ba ta ɓangare na ba. Idan an samu wannan jinkirin, da Allah ka yi mana afuwa. Eh, kar ka ji komi, kayanka za su zo." Shikenan, simple and short, shikenan, an wuce wurin. A komi fa ana son bayani. Kafin abu ya faru, to ka fito fili ka wa mutum bayani. A lokacin ne ko da ya faru, za ga mutum ko a jikin shi ba zai damu ba. Amma wannan customer ɗin naka yana da ‘yanci, yana da right ɗin da zai maka duk abin da ya ga dama, saboda me? Kaya ne ya siya a wurinka kuma kuɗin shi ya tura maka. Kuma sannan akwai macuta da yawa online, dan ya zarge ka ko kuma dan ya ji ba daidai ba, ba laifin shi ba ne. Kuma ya mutunta ka ne ma tunda har ya iya tura maka kuɗi ya ce zai siya kaya a wurinka. So mu ne dai, ko kuma in ce duk wanda yake kasuwanci, shi ne dai zai zamana cewa yana da dabara, yana da wayo, yana da hikima ta mu'amala. Kafin ka tura kaya, ka gaya wa mutum. Yawwa, mai delivery ka san halin su a Najeriya, ga yadda suke, za su iya samun jinkiri. To da Allah in an samu jinkiri na awa 1, awa 2, awa 3, kar ka ji komi, amma kayanka za su zo su same ka. Kai ka san irin daɗaɗɗen zancen da za ka yi ka mishi bayani, kuma zai yadda ko ma wane ne insha Allahu. Saboda duk taurin kan mutum yana so a gamsar da shi, a mishi bayani gamsasshe. So wannan shine shawaran da zan bayar dangane da masu delivery. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a a kasuwancin duk da muke yi. Ku sharing wannan bidiyo, sannan ku yi following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande, domin samun videos masu fa'ida da ilmantarwa da faɗakarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo sallam ya ce baya halasta mu siyar da kayan da ba mu yi cikakken bayani a kansa ba. Kuma yanzu yana ɗaya daga cikin babban matsalan da muke fama da shi a online businesses. Mutum ba zai maka gamsasshen bayani akan kayan shi ba. Ba zai maka wannan bayanin ba, sai bayan ka biya kuɗi, ka yi order, kaya ya zo, sai ka ga ba irin abin da kai tsammanin za ka gani ba.
za ka gani ba. To kun ga wannan yaudara ne, ko kana sane ko baka sane. Kuma wannan yana faruwa a manya-manyan kamfanonuwa, yana faruwa kuma a ƙananan businesses na mutane da suke individually. Kamar yanzu misali, akwai wani da ya taɓa sharing sabon kasuwar nan da ta fito, Temu. Ya je order fridge akan ₦10,000 ne ko 12,000 ne. Shi ya tunanin fridge ne babba ƙato irin ake promo ɗin nan. Ashe fridge ne ɗan ƙarami na yara, na wasan yara. Shi kuma ba su ba shi description ba ne da size da girman shi da komi, ya kamata su cikakken bayani, ko kuma shi ɗin ne bai duba ya gani ba. Amma dai abin baƙin ciki shine what I order da kuma what I get. Na ƙananun businesses kuma akwai wanda ya ce shi ya yi odan farfesun kaji ne da menene, irin wannan abincin nan na online. Amma da aka tashi kawo mishi, shi sai ga ko shi ne zai sarrafa kaza dai, zai sarrafa wanda tafi wannan kyau. Ya zo ya kara bidiyon da aka turo mai da hoton da aka turo mai, ya kara abin da aka kawo mishi, gaba ɗaya da bambanci. So kun ga wannan yaudara kenan. Shi sa Manzo sallam ya ce mana baya halasta mu siyar da abin da ba mu yi cikakken bayani a kansa ba. A kasuwanci ba ɓoye-ɓoye, ka fito fili kai bayani. Idan mutum yana da ra'ayi ya siya, in bai da ra'ayi Allah ya kawo kasuwa, wasu da yawa za su zo su siya wannan kayan. Abincin wani guban wani. So wannan shine shawara ta na yau a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ‘yan kasuwa da masu bibiya na wannan shafi, yau shawara ce zan bayar taƙaitacciya a gurguje. Wannan shawara ta yau shine mu dinga godiya, mu dinga godewa Allah. Gode ma Allah yana ƙaro arziki, gode wa Allah yana ƙaro dukiya, gode wa Allah yana sa albarka a kasuwancin da kake yi. Wannan wani sirri ne da ba kowa ya sani ba. Godiya kuwa iri-iri ne. Godiya shine za ka iya ɗaga hannu ka ce alhamdulillahi ya Rabb, ka gode mishi ga bisa ni'imomi da ya maka. Za kuma ka iya ɗaukan wata dukiya ka yi wani aikin alkhairi da ita a matsayin godiya. Za kuma kai kanka ka iya amfana da wannan dukiyar naka, ka ci ko kuma ka yi aiki da ita ka more ta ta hanyar da ya dace. Wannan shi ma duka godiya ne. Godiya na ƙara arziki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Rashin godiyan ma kun ga kafircewa Allah ne. So godiya ya zama wajibi ga dukkanin mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani tsari da ake yi na buy now pay later, wato misali za ka iya sayan abu yanzu ka dinga biya da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ka gama biya, ko kuma ka siya abu yanzu, anjima ko kuma gobe ko bayan wata ɗaya ko bayan wata 2 sai ka biya. To irin wannan idan har ka san za ka je, saboda na ga ana yi, ana karɓan irin wayoyi handset. Akwai kamfanonuwa da za ka gani musamman a jihar Kano suna ba da waya, ko baka da kuɗi, in wayan 70,000 ne ko 100,000, sai a ce ka je da 15,000. In ka ba da 15,000 za ka dinga biya, za ka dinga biya har ka gama biya, ko kuma za ka biya zuwa tsawon lokaci kaza ko wani abu makamancin haka, installment payment dai. To wannan tsari akwai wanda suke sa interest, akwai wanda suke sa riba a ciki. Duk ƙanƙantan, duk in za ka shiga irin wannan tsarin, to ka tabbata ka tambaya ya tsarin yake, akwai interest, an yi maka ƙari? Idan da ƙari ka guje shi, duk ƙanƙantan shi haramun ne, duk ƙanƙantan shi haramun ne, in dai ba kana so ka ja ma kanka fitina a duniya da lahira ba. So lallai lallai mu kafin ka karɓi wannan buy now pay later suke cewa, ko pay per specter, ko irin waɗannan tsare-tsaren da za a baka waya ko a baka kuɗi, kaya na kuɗi, a ce ka biya anjima ko ka dinga biya da kaɗan da kaɗan da kaɗan. So wannan tsarin kafin ka shige shi ka bincike sosai, ka tambaya ka ji. Idan an maka ƙari akan ainihin farashin kaya, ba da sunan riba ba, da sunan interest, so lallai lallai kar ka shiga wannan tsari, saboda ka tsare kanka da mutuncinka da rayuwanka da imaninka da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Ku ci gaba da following ɗina, Ibrahim Yahaya Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.